To in murna kake ji an harbe mu, mu da muka fito zanga-zanga, bari in gaya maka, duk wanda yake murna, idan malami ne kai kana murna cewa an taɓa 'yan zanga-zanga, an harbe 'yan matasan zanga, masu zanga-zanga, matasan ne gatan ka kai malami, kowaye kai. Da farko akwai magana kan me riba da aka ci na zanga-zanga. Shin zanga-zangar da aka yi an ci riba ko ba a ci ba? To da farko dai a baya mun yi magana kan mutanenmu da muka rasa da kuma dukiyoyi da aka yi asara. Da farko Allah subhanahu wata'ala ya ji kan duk waɗanda aka rasa. Allah ya ji kansu da gafara kuma ya saka musu da gidan aljanna, kuma Allah ya saka musu da zaluncin da aka musu. Na farko kenan. Abu na biyu, waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maida musu da mafi alkhairi sama da abin da suka rasa. Number one kenan. Number na biyu, game da wanda suke ganin cewa zanga-zanga ba a ci riba komai ba, waɗanda musamman waɗanda dama suke magana cewa ba sa goyon baya kuma ba sa so a yi. To ai dama abin da nake so in gaya wa irin waɗannan mutanen, dama ko an ciri ko ranar da aka yi zanga-zanga Tinubu ya fito gidan rediyo ya ce ya mayar da tallafin man fetur, dama abin da za ku ce ya mayar ne saboda zuwan da malamai suka yi gabansa su ne suka sa shi ya mayar. Shi yasa da Tinubu bai mayar da tallafin mai ba, ba za mu ce wai ba mu damu ba, a'a, amma ba wai mun damu ba ne yadda mutum yake tsammani. Ba mu da wani kes da shi. Dama abin da muke so mu nuna duniya asalin zaluncin da Tinubu yake wa 'yan Najeriya shikenan. Domin dama mun san ba dole ba ne Tinubu an yi zanga-zanga ya dawo da tallafin mai, domin ba imani ne da shi ba kwata-kwata. Abu na farko, ribar da mu muka ci, waɗanda mu muka fita zanga-zangar lumana, domin na sha faɗa, duk waɗanda suka yi ƙone-ƙone suka yi sace-sace ba sunansu 'yan zanga-zanga ba, sunansu 'yan fashi da makami ɓarayi. Waɗannan ba ta tasu nake yi ba, ni ina magana ne akan 'yan zanga-zangar lumana. Zanga-zangar lumana farko da mu da muka fita, domin ta lumana muka yi, muka gama ta lami lafiya kuma muka kama gaban muka tafi gidajenmu. Ribar da muka ci ta farko, abu na farko shine yin ta a ranar da muka ce za mu fito, kuma sai da muka fita. Domin rashin yin ta a wannan ranar inda ba a yi ta ba, to ya ƙara ba wa azzalumai dama su ci gaba da zaluntar mutane, saboda me? An kasa musu magana, an kasa fitowa a nuna duniya su ɗin azzalumai ne. To amma fitowar mu ta ranar da aka kasa ba wanda ya isa da aka kasa dakatar da mu, ribar mu ta farko kenan. Mun fito a ranar mun yi zanga-zanga mutum, musamman mu nan a Abuja mun yi zanga-zangar mu ta lumana a ɓangaren da ni ne zanga-zanga, kuma mun yi mun gama, mun daga kwalaye duniya ta gani, ta ga irin zalunci, mun lissafa abubuwa na zalunci da ake mana a gwamnatin demokuraɗiyya ta ƙarya da aka ce ana yi. To riba farko kenan. Riba ta biyu, zanga-zangar ta tona jami'an tsaron Najeriya asiri. Asirin mai ta tona musu? Ashe suna da makaman da za su je su tinkari 'yan bindiga suka ki. Wannan ya nuna wa duniya ƙarara da gangan, wallahi zanga-zangan ta tona musu asiri da gangan ne ba a je aka tinkari 'yan bindiga ba. Domin makaman da aka fito da su aka yi amfani da su kan 'yan zanga-zanga, billahi lazi da an nufi daji da su da yanzu 'yan fashin daji sun ƙare. Amma ba a yi wannan ba. Sai abu na uku, zanga-zangar ta ƙara fito da mugun nufin Tinubu kan 'yan arewa, saboda irin ƙarfin da aka nuna, irin damejin da aka yi a arewa, zanga-zangar ta nuna haka. Sannan bayan wannan, zanga-zangar ta ƙara fito da rashin tausayin 'yan siyasa da suka ce su sun fi sojoji tausayin al'umma, sojoji 'yan kama karya ne. Ashe ƙarya suke yi. Ashe gwara mulkin soja da nasu. Domin me? Saboda zamanin mulkin soja su Tinubu sun yi zanga-zanga tun daga kan 1997, 1998, 99, ko kuma ka koma daga 97 din ko zuwa 93, 94, 95, 96, 97, su Tinubu babu irin zanga-zangar da ba su yi ba. Amma irin cin mutuncin da Tinubu suka yi wa 'yan zanga-zanga a yanzu, ko a zamanin mulkin soja sojoji ba su yi musu ba. Irin rashin mutuncin har 'yan zanga-zangar lumanan ma an musu rashin arziki, domin da aka tashi rashin mutuncin har 'yan zanga-zangar lumana duka aka haɗa aka musu. Da sunan kuma wai wannan abin da aka yi da sunan su Tinubu wai su 'yan demokuraɗiyya ne, 'yan kare demokuraɗiyya ne. Wallahi sun gama jin shine ai shi yasa ta tabbata sun gama jin kunya. Waɗanda suka dinga rigima zamanin mulkin soja suka ce so suke ai demokuraɗiyya saboda soja 'yan kama karya ne, ashe su ne 'yan kama karya. To wannan zanga-zangar ɗaya daga cikin ribar ta a mataki na nawa, a mataki na huɗu, ya nuna irin ƙaryar da suka dinga cewa su 'yan demokuraɗiyya ne ba 'yan mulkin kama karya ba, ƙarya suke, 'yan mulkin kama karya ne su. Sai abu na biyar, wannan zanga-zangar kai tsaye ta ƙarasa wargaza jam'iyyar APC a ko'ina a Najeriya. Mun APC daga kan zanga-zangar nan, wallahi har ɗan APC ya san cewa tasa ta ƙare a siyasa.
Babu inda ya isa a yanzu ya shiga ya gaya mutane cewa shi ɗan APC ne, nan gaba 2027 a dangwala mai ƙuri'a. A wannan zanga-zanga ta tona asiri, ta kai ta wargaza, ta gaba ɗaya wargaza shirinsu, kuma da yardar Allah ba za su ƙara dawowa ba. Saboda haka bayan wannan zanga-zangar ta ƙara fito da asalin girman matsalolin da suke arewa, musamman kan matasanmu. Girman matsalar da arewa ke ciki, wannan zanga-zangar ta ƙarasa fito da matsalolin fili ƙarara: rashin aikin yin matasanmu, rashin kaza da kaza da kaza da abubuwa dai waɗanda suke watakila lokaci ba zai ban dama in lissafa ba. Amma matsalolin da arewa suke ciki, zanga-zangar nan ta ƙara fito da shi fili, kowa ya gani. Saboda haka shi yasa mu muna ganin wannan zanga-zangar, in dai ana lissafin me riban da aka ci, wannan na ɗaya daga cikin abin da riba ne. Kuma masu cutanmu, masu mana rashin adalci, lalle mun ja layi mu da su, sun tabbatar cewa tsakaninmu da su kifi na ganin ka ne mai jarkoma. Yanzu mutum ko zai mana zalunci, wallahi tallahi sai ya lissafa, ba kamar kafin mi zanga-zanga ba. Domin kafin a yi wannan zanga-zangar, idan za a yi zalunci, majalisa kurin ake tura kurin, ba ma sai an tura majalisa ba, kawai za a je kawai a sa hannu abin da aka dama. Amma ni na yi imani da Allah, yanzu tun da aka yi wannan zanga-zangar, babban ribar ta shine yanzu duk wani zalunci da shugabannin Najeriya za su yi, wallahi sai sun lissafa. Dan wallahi sun san mu da su kar ta san kar ne, wallahi tallahi. Kuma zanga-zanga in dai ta lumana ce, in dai ba a goge ta cikin constitution ba, billahi lazi ko nan gaba ma in dai hali yayi za a gan mu a waje, za mu fito. Wannan ba shine na ƙarshe ba. Abinda nake so in rufe da shi, akwai wani malami da na ga yana magana, yana cewa mu matasa mun ƙi jin magana su, amma ba yaren da muke ji sai yaren bindiga. To in munna kake ji an harbe mu, mu da muka fito zanga-zanga, bari in gaya maka, duk wanda yake munna, idan malami ne kai kana murna cewa an taɓa yan zanga-zanga, an harbe yan matasan zanga, masu zanga-zanga, matasan ne gatanka kai malami, kowaye kai, su ne gatanka, domin da su ne ka zama malami. Domin idan babu waɗannan matasan, kai ba kowa ba ne, kuma babu wanda zai taru a gabanka. Amma da waɗannan matasan ne ka zama abin da ka zama. Abu na biyu, idan ba malami ba ne, ɗan siyasa ne kai, waɗannan matasan su ne suka taru suka dangwala maka ƙuri'a ka ci zaɓen da a yanzu kake kan kujera. Kaga ashe kenan idan malami ne ya ji daɗi wai saboda ya ce ka fita zanga-zanga kuma an kashe 'yan zanga-zanga, wallahi tallahi shine a ruwa, kuma wallahi baka ci riba ba, kuma jin daɗin da kai ka ci baya, wallahi ka ci da baka. Domin matasa gatan kowa ne, babu wanda ya isa yayi babu matasa. Ɗan siyasa bai isa yayi ba matasa ba, hakan malami bai isa yayi ba matasa ba. Kuma idan ka ce waɗannan matasan lalatattu ne, mu a gurinmu ba lalatattu ba ne ba. A gurinmu addu'a ce za mu yi wa lalataccen Allah ya shirye shi. Waɗanda suke shiryayyun ba kai ka shiryar da su ba, Allah ne ya shiryar da su. Saboda haka duk wasu maganganu da ake yi waɗanda suke na rashin kan gado akan wannan abin da ya faru, me yin su ko dai ya daina ya ji tsoron Allah ko kuma ya ci gaba da yi, wannan damuwarsa. Kuma maganar da shi dai wannan malamin kullum ya tashi yake cewa wai 'yan siyasa ba, wai su malamai ba su karɓi kuɗin 'yan siyasa ba, ba a ba su kuɗi ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. To wannan maganar ya kamata a ce an ma rufe babunta, domin da abin kunya ne kake faɗa. Duk malamin da yake fitowa yake cewa malamai ba a ba su ko sisi ba, abin kunya ne. In dai a maganar Tinubu ne, duk malamin da ya ce ba ba da kuɗi ba, ni nan na ce ƙarya yake, an bayar, an ba da kuɗi, an ci kuɗi. Kuma in dai an ci gaba da cewa ba a ba da kuɗi ba, wata rana wallahi sai na fito na faɗi malaman da aka ba kuɗin. Na yi bayani filla filla da suna da guri da waɗanda suka ba da kuɗin. Kuma in dai ba wannan magana ba ta da kowanne zai fito ya dinga cewa in kai baka ci ba, to ai abokinka ya ci. In abokinka bai ci ba, to abokin abokinka ya ci kuɗin. Saboda haka gwara ma duka wannan magana kuɗin a daina ta, kawai a rufa juna asiri, da ku malaman da sarakunan da talakawan da su ma aka ba su, to kai a rufa juna asiri a wuce gurin, mai facing problem na gaba. Amma fa idan ba a son tone-tone, in kuma ana son tone-tone, to malamai wasu daga cikinsu su ci gaba da fitowa suna faɗan maganganun da suka ga dama, suna cewa ana cewa an ba su kuɗi. Ni ma na ce an ba da kuɗi, na faɗa na maimaita, an ba da kuɗi kuma an karɓa. Kuma wallahi idan hali yayin ana so in fito in bayyana da wadawa haka ba, wallahi zan fito in faɗa an ce da wane da wane an ba su kaza kaza, an yi kaza. Saboda haka wannan magana ce wacce take ba ta da amfani a dinga yin ta, zara ido ba zai yi ba. Samarin nan, matasan nan namu ne, naku ne, na 'yan siyasa ne. A haɗa kai matasan nan a gyara su, a yi musu tarbiyya ta gari, ko kuma in ce a yi musu wa'azi su samu tarbiyya ta gari. Masu kuɗi su fidda kuɗinsu su taimake su, su sama musu aikin yi. 'Yan siyasa su daina cin amanar matasan in sun zaɓe su, su daina ba su ƙwaya suna mai da su 'yan bangar siyasa. Wannan shine kurin nasihar da zan iya yi. In kuma an ce ba a yadda ba, Kullum a zagin matasa za a kare. To billahi allazi la ilaha illa huwa, arewa matsala yanzu aka fara ganin ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikenan.
Shikenan.